Wani cece kuce mai cike da hatsari ya kunno kai tun bayan da aka ga wani mutum wanda ya kira kansa da suna Mai Dawa ɗauke da makami yana barazanar zai halaka wajen malamin addinin Musulunci Sheikh Musa Ayub Lukuwa da shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Murtaza Asada, wanda aka san shi wajen kin zalunci da azzalumai. Tun bayan bayyanar wannan bidiyo mutane ke ta tambayoyi me ya faru, sai dai madaukin wannan makami ya ikirarin cewa zai farwa waɗannan malamai ne saboda sun yi magana akan janibin iyayen bayan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum jama'a. Bari Allah, bari Rasulullahi. Lukuwa. Wagga sunanta wallan lukuwa da dan durin uwar can na asara.
Murtala asara.
Dan dai durin uwar can na asara. Ya samu sunan dan durin uwar can na asara mai ƙaton ciki, wallahi bai na Allah ka gwada min na hautun bin nan naka dan martaban manzon Allah.
Bayan nan an ga Sheikh Musa Asada yana atisayen harba bindiga a tsakanin wasu duwatsu.
Kalla kai, kalla kai, kalla kai.
Wanda wannan ya ɗauki hankali cewa wannan ɗan ta'adda da ya ɗaga wannan makami, in ya ce zai kai farmaki inda su malam suke, to fa sai dai uwarsa ta haifi wani. A yau ne aka ga hotonsa tare da mahaifiyarsa yana ban kwana da ita, kamar da aka faɗa. A taƙaice dai zai tafi can, zai je a yaƙi da shi. A taƙaice wannan mutumin wanda kana ganin shi kaga ɗan daba, mashayin ganye, wanda bai kama da mutanen kirki ko mutanen arziki ba, jikinsa sanye da layu na shirka waɗanda galibi zaka tarar ba sunayen Allah ba ne. Ire-iren waɗannan zaka samu wani su ko sallah baya yi, yayin da wani daga cikin su yana iya aikata komai wanda yake shirka da Allah ne, yayin da wani daga cikin su ba za ka yi shi a kowane guri na addini ba, sai wani abu na farfaganda ya shigo wanda ake da sunan siyasa, sai ga ya tashi hankalinsa da nufin zai bawa addini kariya, musamman an ce abin ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas akwai wanda san annabi ne yake sa suna yi, amma fa akwai 'yan siyasa. Kar ku manta, a wannan lokacin an siyasantar da lamarin addini, ana amfani da sunan addini ana halaka mutane da yawa. A wannan lokacin jira ake ka faɗi magana a janibin annabi, ko da ba abin da kake nufi mai muni ba ne, sai a juya a mai da shi mummuna, sai a halatta jininka. Haka aka yi wa Sheikh Usman Buda, haka aka yi wa mutane da dama, kamar da aka yi wa Sheikh Lawan Abubakar kwana kwanan nan. Mai Sheikh Musa Ayub Luko ya faɗa? Menene abin da ya biyo baya? Menene laifin malamar Sada Asada da wannan ɗan ta'adda yake kirarin kai masa farmaki? Duka shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Musa Asadus Sunnah ya tattauna mas'ala din, sai da ya gargaɗi mutane, musamman gwamnati, akan kar a bar abin ya gawurta. Idan hukuma ta ƙyale wannan mai barazanar ba ta ɗauki mataki akan sa ba, to zai bayi ga fitina, domin idan ya je can fa ba za a ƙyale shi ba, domin kuwa su Sheikh Musa Asada suna fafata ne da 'yan ta'adda, 'yan fashin daji da sauran maciya amana tsaron ƙasa. Suna da cikakken tsaron da irin waɗannan ba kawai ba ne idan sun kai kansu wajen su. Ana jin tsoron abin da zai biyo baya, musamman na da jinin shi wannan a matsayin sa na wanda yake ƙarin zai kai farmaki, kuma abin takaici ma wai da sunan addini. Ƙasar mu Najeriya ƙasa ce da aka gina ta akan yancin addini, ko yana da yancin ya addinin sa. Abin da Kirista yake ɗauka a matsayin addini, ni ban ɗauke shi a matsayin addini ba. In na faɗi abin da na ɗauka a matsayin addini, Kirista ba zai ce na ci zarafinsa ba. Idan Kirista ya faɗi abin da ɗauka a matsayin addini, ba zan ce ya ci zarafina ba. Cin zarafin shine zagi ko cin mutuncin ya shigo ciki. Misali, Kirista ba yana ƙudurta cewa matar Allah ce bana na Maryam, ba yana ƙudurta cewa Annabi Isa dan Allah ba ne. A waje na wannan ba daidai ba ne ba, amma dan ya faɗa ba zan ce ya ci zarafin su a tawa aqidar ba, saboda me? Dokar ƙasa ta bashi dama ya yanci ya addinin sa. Amma da a ce zai fito zagi fiye halitta Annabi Muhammad, ko zai zagi ni daga ɓangare na wani zagi na Maryam, to shi ne sai a ce ya tada fitina. Haka zalika in muka dawo cikin gida a cikin addinin Musulunci, za mu ga cewa a daidai lokacin da wasu ke ganin cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun mutu a Musulunci, akwai wanda suke ganin ba a Musulunci suka mutu ba. Shin wannan sabanin ya kyauta a ce wani ya zara makami ya ce zai faɗa wani? Idan zaka fara faɗa wani saboda ya saba fahimtar ka addini, kamata ka fara faɗa Kirista, domin shi Kirista wanda a yanzu kana taba shi ka san me ka tabo. Shi aqidarsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda kake kirarin karewa, bai fa ɗauke shi a mai gaskiya ba. A bai ɗauke shi a mai gaskiya ba. Abinda Kirista ya ɗauka, Allah bai aiko wani Annabi Muhammad a cikin Laraba ba. Abinda Kirista ya ɗauka, babu wani Alqur'ani da Allah ya saukar. Abinda Kirista ya ɗauka, kawai Annabi Isa aka turo da Bible. Me matsayin Annabi Muhammad a aqidar Kirista? Me matsayin Alqur'ani a aqidar Kirista? Kai ka san amsar a wajensa shine ba gaskiya ba ne. Shin ya zaka yi da Kirista a irin wannan ƙudurin wanda baya kallon fiyen halitta a matsayin mai gaskiya? Ta za ka ƙyale wanda ya yi ƙirarin cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, Alƙur'ani littafin Allah ne, Annabi Muhammadu mai gaskiya ne, saboda kun yi saɓani akan wata magana da ake ganin daga wajen manzon Allah ta fito, wajen fahimtar haka take nufi ko ba haka take nufi ba, dalilin wannan zaka halatta jinin sa? Kowa riga sun aqida mu ba ma tare da waccan fahimta ta cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a Musulunci suka mutu ba, ko kuma a suna wuta. Ba ma nan muna cewa sun mutu ne a fatara ba, ba ma saka wannan ababi na kiyayya da soyayya, muna saka wannan ababi na ilimi ne da sabanin fahimta tsakanin mu da waɗanda suke da wancan fahimtar. To amma abin takaici, ana zugo wawaye suna shigowa cikin abin, suna iya ɗaukar makami su farwa wanda bai ji ba bai gani ba. Ba wanda zai magance wannan matsalar sama da wa sama da hukuma. Duk mutumin ya ikirarin zai kashe wani saboda sabanin aƙida ko bambancin addini ko da ya faɗi ra'ayinsa akan wata fahimta, ba shakka ya cancanta a kama shi a yanke masa hukuncin da ya dace. Barin shi zai buɗe ƙofar kashe-kashe tsakanin dukkan musulmai da ma kiristoci, domin idan kowa yana ganin cewa dole addininsa shine daidai, in an faɗi abin da saba addininsa jini ya halatta, to za a zubar da jinanan kowa ne. Kaga kuwa bai kamata a shiru ba irin wannan lokacin. Abin da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya faɗa abin ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a lura. Malam Murtaza Asada bai taɓa tattauna mas'alar iyayen annaba. Me yasa dan ta'adda ya barazana ga Ras bayan barazana ga Sheikh Musa Ayyub Lukuwa? Menene dalili? Kowa daga san Malam Musa Asada yana da matsala da wasu 'yan siyasa, yana da matsala da wasu waɗanda suke cin amanar tsaro, yana da matsala da wasu 'yan ta'adda a cikin jihar waɗanda suke so ga bayansa. Idan wannan ɗan ta'addar ya yi magana akan Malam Murtala Asada, bai kamata a shiru akan sa ba, domin akwai yiwuwar cewa an shigo da batun siyasa ne cikin abin dan a fake da guzuma a harbi karsana, saboda Malam Murtala Asada ya hana maciya amanar tsaron ƙasar nan sakat. Dole za su iya fakewa da irin waɗannan ɓata garin dan su kasance masa. Sai dai ya wannan ɗan ta'adda mai wuƙa zai iya da Malam Murtala Asada wanda ya
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Bari mu saurari jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah game da wannan dambarwa wacce ake yi.
Wata matsala da nake so in tattauna. Wannan matsalar ita ce matsalar da take da alaƙa da iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa nake so in yi magana a kanta, wani dalili ne kawai ƙwaya ɗaya, wanda in inda matsalar take ba a ɗauki mataki ba, to zai buɗe ƙofar fitinar da za ta fantsama ta yadda kuma ba za a iya magance fitinar ba in ta fantsama. Wanda suke bibiyar social media za su ga kwanan nan akwai wani wanda ya fito, wanda asalinsa aka ce area boy ne. A yadda nake ji an faɗi cewa a jihar Sokoto a yana dai waɗanda ake ganin su haka. To sai Malam Musa Luko sai wata magana wacce ta shafi wannan janibin, to sai ya fito tare da makami da komai yake bayanin cewa zai tafi kan Malam Musa Lukuwa. So abin da nake so, akwai matsala ta cikin gida, akwai matsala ta waje, sawa'un a musulunci ko a cikin gidan sunna. Idan a musulunci ne matsala, wasu suka taso daga waje za su yi kanku, to dole ko kuna da rigimar cikin gida ku ajiye ta, ku dumfari rigimar waje. To kazalika akwai rigima ta cikin gida ta sunna. Yadda na kalli abin da faɗi da yawa, wasu ba haka suka kalli abin ba. Dan na ga kaman akwai inda suke murna cewa alhamdulillah, tunda su Malam Musa Luko suna da wata matsala da wasu, to Allah ya kawo inda za su yi maganin su. Ba ta wannan fuskar na kalli matsalar ba. Ta fuskar da na kalli matsalar, ababe ne kaman haka. Abu na farko, Professor Mansur, shekaru da suka wuce da dama a baya, wasu sun taɓa shiga ɗaki suka sa kwamfuta suka yi murya irin tashi, suka faɗi maganganun banza akan iyayen ma'aiki. Wannan yasa a wannan lokacin aka halatta jinin Profesa Mansur, wanda an zo har gidansu a lokacin da niyyar a kashe shi, ba a same shi ba, aka samu ƙanin shi, aka wa inda aka samu ƙanin kaca-kaca, aka yi masa raga-raga. Sai daga baya ta bayyana cewa wannan maganar Profesa Mansur bai ma taɓa yin ta ba. Wannan muryar da aka fitar a madadin shi, zauna aka yi da kwamfuta aka creating ɗinta, aka ce shi ya faɗa, ba don kuma don a kai kanshi a halatta jinin shi. Abu na biyu shine, kwanaki akwai wani bawan Allah mahauci, ana ce masa Usman, wanda mun yi program a kan shi. Gaddama ce ta haɗa jayayya, kuma asalin abin da ya haifar da jayayyar, wani almajiri ne ya zo cewa a bashi dan annabi. Sai shi ya ce idan za a yi bayar da abu, dan Allah ake bayarwa. Wannan kuma kaga wannan matsala ce ta aƙida. Mu a gurinmu manzon Allah yana da haƙƙi na biyayya ne, Allah ne kaɗai ke da haƙƙin bauta. An gane? Kaga matsala ce ta aƙida. To daga wannan maganan cewa dan Allah ake cewa in za a nemi abu, saboda Allah ne ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambayar junanku da shi akan abu. Wane kai dan Allah, wane ka bari dan Allah. Shi yasa sallah saboda ibada ce, in za a yi dan wa ake? Kazalika ma dama sadaka ibada ce, in za a yi sadaka dan wa ake? To daga wannan cewa in za a ce a yi abu na ibada, dan Allah ake cewa a yi, daga nan sai rigima ta kaure. Daga nan sai aka halatta jinin shi Malam Usman.
Wannan abin ya kai ga ƙarshe aka kashe shi a matsayin cewa ya zagi Annabi. Wannan kowa ya san abin da ya faru a Sokoto. Sai da muka zo maka mai gidauniya, muka taimaka mai da matsalar ta bayyana. Shi yasa muka ce wannan ƙofar in aka buɗe ta, wane in yana tuhumar wane kawai ce kaza ne, ba tare da bincike wasu su ɗauki mataki, to matsalar za ta iya faruwa. To kwanan nan sai shi Malam Musa Luko sai tattauna matsalar nan, da sai aka samu wasu sun fito a wa'inda a jawabin nashi ma da makami yake bayani a gefen shi da tahadidi, tsoratarwa. To a wannan gaban ne nake so in ja hankalin ita gwamnatin jihar Sokoto. Kwanan nan kowa ya san wata ƙungiya da ta fito wacce ake ce mata Sai Malam. Ƙungiya ce da take da alaƙa da wato a sihirce-sihirce da tsafe-tsafe, wanda gwamnati ta ɗauki dukkan matakin da za ta ɗauka don daƙile su, ta kama na kamawa, masu guduwa suka gudu, waɗanda aka kai gidan yari aka kai su. Kaga gwamnati bata bar abin hannun ɗaiɗaikun mutane ba, ta tashi ta yi abin da ya dace akan wannan ƙungiyar da ta bayyana, ƙungiyar Simala. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, ba daidai ba ne wanda ba jami'in tsaro ba, ba hukuma ba, ku bar shi ya fito yana ma wani mutum tahdidi tare da ayyana sunansa cewa ga matakin da zai ɗauka a kan shi, ku kasa shiga tsakiya. Malamin da kuka san yana da mabiya, yana da masu goya masa baya, wani ya fito ya ayyana sunansa ya ce sai ya kashe shi, kuma a yi rashin sa'a a irin wannan ɗan tsakanin ko ba shi ba tun da ya faɗa, a wayi gari malamin nan an kashe shi. Anya kuna ganin wannan ƙofar? To inda za ku gane cewa akwai wani abu a ƙasa, da ya ce saboda iyayen ma'aiki ne, Malam Musa ya tattauna wannan matsalar, da ya tashi wajen cewa zai ɗauki hukunci ko mataki, bai tsaya akan Malam Musa kaɗai ba, sai ya tafi hadda kan Malam Murtala Asada, a daidai lokacin da shi kuma Malam Murtala Asada bai taɓa tattauna wannan matsalar ba, ba inda ya taɓa magana a kanta. So abin da nake so hankalin duk wani Ahlus Sunna ya dawo, in aka bar su suka afka musu da sunan cewa za su ba iyayen Annabi kariya, da kuma matsalolin da mun saba da mutanen nan da yawa. Ka gani yanzu, ba wai dan Annabi bai isa ba a gurin Allah, ba wai dan bai da daraja ba, a'a, ni aqida ta ce ba a tawassuli da kowa sai Allah subhanahu wata'ala, sai abin da shari'a ta ce ai tawassuli da shi, ko kuwa? To kaga nan gaba wani da wannan kadai in nace ba a tawassuli da Annabi, yana iya cewa jini na ya halatta, na rage darajar Annabi. Kamar yadda muka tattauna da wani, na faɗa mai, na ce mai, yanzu mai sunanka? Ya ce kaza. Mai sunan babanka? Sai ya faɗa. Na ce, me yasa ba za a kira ka ne Muhammad ba? Yanzu a ka'ida in ina da suna ne, yanzu sunana Musa, sunan mahaifina Yusuf. To Allah ya fi so a kira ni da Musa Yusuf sama da Musa Muhammad, saboda Allah ne ya ba da doka cewa ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu indallahi. Kowa a kira shi da sunan wa? Babansu. Wannan ya fi soyuwa a gurin Allah. So cewa ai dan Annabi ko Allah kamun kaza dan Annabi, ba muna nufin cewa Annabi bai isa ba ne a gurin Allah, isarsa ta wuce haka a gurin Allah. Amma in abu ibada ne, to muna buƙatar kafin ka ɗora mutane a kai, nemo inda Annabi ya karanta ya ce ai haka, ko ba shikenan ba? So waɗanda suke yin munna su daina yin munna. Waɗanda za su ɗauki wannan matakin na kai hare-hare, daga zaran aka bar wannan ƙofar a buɗe, tunda matsala ce ta ilimi, ta riga an buɗe ƙofar da nan gaba duk wanda kuka saba da shi a matsalar da take ta karatu, to ce amfani da wannan matsalar ya halatta jininka. So saƙon da nake da shi akan wannan matsalar, shi sa a nan ƙasar yanzu malamai ya kamata su yi majalisa a tantance wane kalmomi ne in mutum ya faɗe su su ne ɓatanci ga Annabi. Saboda akwai matsalolin da ilimi sun tabbatar da cewa sama da shekara 1000 malamai sun tattauna matsalar nan, amma yanzu a wajen jahilai da wawaye idan ka faɗe ta a gurin su cewa wannan abin cin mutuncin Annabi ne, haka suka ɗauka. Kuma yanzu daga nan fitinan na farawa daga Sokoto, an buɗe ƙofar da duk wani gari waye yake da fahimta iri kaza, eh, wane da wane ne, to ku kai musu hari ku kashe su. Wanda kowa ya san matsayin Dr. Jalo Jalingo a ƙasar nan akan wannan fahimtar, da shi da wasu malamai. Sai a ce to a kai ma wane wa, a kai ma wane hari. Bari in ba da misali yanzu. A Misalin da zan bada yanzu, abin da yake rubuce cikin littattafan Ahlus Sunna kuma aqidar su ce, shine Abu Talib baban Sayyidina Ali ba musulmi bane. Yanzu a gurin yan Shi'a, in ka ce Abu Talib ba musulmi bane, to su a gurin su zagin Annabi ne. Kuna gane matsalar? Shi yasa wannan matsalar a ilmance yadda take, kaga wannan muktaratu ne min mu'allafati ash-Sheikh Abdullahi Gwandu. Duk ɗalibin da yake da littafin Tazyinul Waraqat nashi, da ya zo lokacin da yake ba da misali, yana cewa wa in qad adanahu, idan muka tozarta Shehu Usman, muka ki taimakon shi lokacin da ya rubuta Risalatan Nasa'ihi, sai ya ce a faɗa bi ghairina, Shehu Usman zai fa'idanta da wasu mu ya tashi yaɗa addini. Sai yake cewa ai dama masu karin magana sun ce masa'ibu qaumin inda qaumin masalihu. Lokacin da bala'i ya afka ma wasu mutane, lokacin wasu maslaha suke samu da ita. Sai yake cewa walau nafa'at qurba faqad fihi ma dara Abu Talibun ammun nabi wa tarahu. Sai yake cewa walau nafa'at qurba, da kusanci kadai da wani yana sa ka amfana ko baka ba Allah ba, shine walau nafa'at qurba faqad fihi ma dara Abu Talibun ammun nabi wa tarahu. Sai ce da Abu Talib bai samu matsala ba. Sai ce waye Abu Talib? Shine ammun nabi, ammin Annabi, sannan wa taraku, sai kawo mahaifin Annabi Ibrahim. Kaga yanzu su yan Shi'a a gurin su cewa Abu Talib ba musulmi bane, sannan a gwama da baban Annabi Ibrahim, a gurin su wannan zagin Annabi ne, cin mutuncin Annabi ne. Ka faɗi wannan. Wannan littafin Firiya da Tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyas. Lokacin da Shehu Ibrahim Inyas ya zo tattauna wannan matsalar a mujalladi na 3 a shafi na 63, ƙarƙashin wannan ayan ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, sai Shehu Ibrahim Inyas ya ce nazalat fi Abi Talib. Eh, Shehu Ibrahim Inyas ko? Eh, Shehu Ibrahim Inyas ko? Shi wa shi ne Shehu Ibrahim Inyas. Sai ce ta sauka akan Abu Talib ne hina ma hadaratu wafatu, lokacin da ko inda ma hadaratu wafatu, lokacin da alaman mutuwa ibujuro masa. Yace atahu rasulu, manzon Allah ya zo wajen sa, wa qala lahu, yace masa ya am, ya kai am, qul kalimatun wahida, ka faɗi kalma ƙwaya ɗaya, wa hajju biha laka inda Allah ta'ala, in kafa maka hujja da ita a gaban Allah. Qul la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ka faɗi wannan kalmar. Faja'a Abu Jahalin, sai Abu Jahal ya zo, wa jalasa bainahu wa bainar rasul wa sara yaqulu lahu, da ya zauna wajen Annabi sai yana cewa Abu Talib, la targab an millata Abdul Muttalib wa Abdul Manaf, kada ka kyamaci tafarkin Abdul Muttalib da Abdul Manaf, mut ala dini ajdadika, ka mutu akan addinin kakanninka. Falam yaqul Abu Talib kalima, wannan kalmar da Annabi yake so ya faɗa, Abu Talib bai faɗe ta ba. Fa alaha alaihi Rasulullahi, manzon Allah ya naci, fa qala lahu, sai ce masa wallahi laula al-khawfu, Abu Talib yake cewa ba dan tsoro ba, min al-masabbati wal ari, na azage ka a aibata ka, an tu'ayyara anta wa ikhwatuka anna abakum jaza'a inda al-maut la qultuha, kar a zo a aibata ka da kai da ƴan uwanka cewa babanka yayi raki a lokacin mutuwa, da na faɗi ta. Walakin idza qultuha al'ana, in na faɗe ce yanzu, tabaqa lakum subbatun, aibu zai wanzu gare ku. Wannan fa Shehu Ibrahim ya zake kawo. Na kawo wannan ne saboda na ga wasu ƴan ɗariƙu suna fitar ƙafa. Daga cikin abin da suke faɗa, suna cewa suna maganganun banza ce. Kaga akwai bambanci, akwai abin da ilimi ya tabbatar da hauka. To lokacin da ya kawo wannan, fakara da Rasulullahi, sai manzon Allah ya fita, walam yasma minhu al-kalima, bai ji kalma ko ɗaya ba da zalika bayan wannan. Atahu al-Abbas, sai Abbas izo, wa qala lahu, yace masa laqad qala al-kalima, ya fa faɗi kalman nan. Qala ar-rasul, sai manzon Allah yace walakin ni ma sami'tu, sai dai ni kuma ban ji ba. Kaga tsakanin baban Annabi, Abbas yace ya faɗa, Annabi yace to ni ai ban ji ba. Yace falamma mata, lokacin da ya mutu, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yace sa astaghfiru laka, zan nema maka gafara, malam unha an dalika, matuƙar ba a hana ni akan wannan ba. Qala ba'd sahaba, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce idan ashe ko nastaghfiru li aba'ina al-mushrikin, za mu nemi gafara ga iyayenmu mushrikai. Fa nazalan hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib kana yuhibbuka wa yansuruka wa kana yuhinnu alayka bima Nafa'atahu, wato yana annabi yana Abu Talib yana son ka, ya taimake ka, ya ji tausayin ka, ya maka kaza. Qala, sai ce wajadtuhu fi wasdin nari fa akhrastuhu hatta sara kharijan nari fi har zuwa ƙarshe. To da Shehu Ibrahim Inyas ya gama, sai yake cewa hadha huwa sahihu fi islam Abi Talib. Wannan ita ce ingantacciyar magana akan musuluncin Abu Talib, cewa Abu Talib bai musulunta ba, in ji Shehu Ibrahim Inyas. Sai ya ce wa ahlul baiti min wa ahlul mahabbati min ahlul baiti, wa'inda suke masoya ne daga cikin ahlul baiti, ma'ana wanda suke da'awan san ahlul baiti. Sai ya ce yadda'una islamahu, suna da'awar ce Abu Talib ya musulunta. Sai ya ce walakin ma sahha, sai ce wannan magana bata inganta ba. Lamma qalu ko innahum sayastaghfiruna li abaihim al-mushrikin nazalat, sai wannan aya ta sauka. Kaga wannan shine mawqifin shi Ibrahim. To su yan Shi'a a gurin su faɗar wannan yanzu su kuma zagin annabi ne, cewa baban Sayyidina Ali ba musulmi ba ne. Gashi shi Ibrahim Inyas ya tabbatar, gashi shi Abdullahi Gwandu ya tabbatar. To ita kuma wannan matsalar, in ka tafi Diya'ut Ta'wil na Shehu Abdullahi Gwandu, ita ma haka ikawo kanta. Min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, sai ce anna bi amma tu al kufri. Sai ce rawal Bukhari marfu'an, al-Imam al-Bukhari ya rawaito anna Aba Talib lamma hadaratu wafatu, yayin da alaman mutuwa ta zo masa, dakala alaihi Rasulullahi wa indahu Abu Jahal wa Abdullahi bin Umayya, fa qala: ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Wannan hadisin da muka karanto har zuwa ƙarshe. Sai ya ce fa kanat akhiru kalimatin qalaha, ƙarshen kalmar da Abu Talib ya faɗa, innahu ala millati Abdul Muttalib, ina kan tabarkin Abdul Muttalib. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce: amma inni la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, wallahi zan neman maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Fa qala, sai yake cewa wato zan neman maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Qala, sai Shehu Abdullahi Gwandu, balaraban mutanen yamma, ya ce qala huzzaq wa ahlut tafsiri, masu hazaƙa malaman tafsiri sun ce la yushkilu ala hada kaunu Abi Talib, wannan ba matsala ba ne kasancewar Abu Talib mata bi Makkata, ya mutu a Makka. Saboda akwai wanda suke ce ai ba zai mayu ba, ai Abu Talib tun a Makka ya mutu, wannan ayar a Madina ta sauka. Sai ce ba iskali ba ne. Sai ya ce wal aya nazala fi ghazwati Tabuka, aya ta sauka a yaƙin Tabuka, li'annahu alaihi salam, saboda manzon Allah kana yastaghfiru lahu, tun daga lokacin da Abu Talib ya rasu a Makka, annabi yana neman masa gafara ila waqti nuzuliha, har zuwa lokacin da wannan ayar ta sauka a Madina. To a Madina ne sai Allah ya ce ma kana lin nabi والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. قال الثعالبي، الإمام الثعالبي سيكي تشيوا فالآية، wannan ayan nasikatun, ta shafi li af'ali ko li fi'lihi, ga aikin annabi da yake yi tun a baya. Sai ya ce iz af'aluhu fi hukum ash-shar'il mustaqar, hukuncin wato aikin annabi a cikin hukuncin shari'a tabbatacce ne. Walakin almu'minuna yastaghfiruna limautahum, sai dai masu iman mu'mini suna neman gafara ga matattunsu. Falidhalika adkhalu fi nahyi ko udkhilu fi nahyi, saboda haka aka shigar da su cikin hani. To da Shehu Abdullahi Gwandu ya gama kawo wannan maganan, kaga su yanzu in Shi'a kawo wannan maganan da tabbatar da ita a gurin su zagin annabi ne, cewa Abu Talib ba musulmi ba ne. Kuna ganewa? To sai yake cewa waƙila, wasu malamai sun ce duk wanda yake da Diya'ut Ta'wil na shi Abdullahi Gwandu ya je ya duba mujalladinsa na ɗaya a Suratul Tauba zai gani, ko mujalladinsa na biyu a Suratul Tauba zai gani. To da ya gama sai ce wakila, wasu sun ce nazalat fi ziyaratihi, wannan ayat ta sauka ne lokacin ziyarar annabi li ummihi, ga mamarsa, lima fi Muslim, saboda abin da ya zo cikin Sahihu Muslim, annahu zaraha wa baka, annabi ya ziyarce ta yi kuka. Wa qala, ya ce ista'adantu rabbi fi ziyaratiha fa azina li, wasta'azantuhu fil istighfar laha falam ya'dhan li. Sai ya ce wa fihi dalilun ala jawaz al istighfar li ahya'ihim, id huwa talabu tawfiqihim lil iman wa huwa du'a'u Ibrahim li abihi.
Kaga Shehu Abdullahi Gwandu da yake malami ne, ya san matsalar, malamai sun tattauna ta. Da ya kawo wancan matsalar ta farko akan Abu Talib, sai ya ce to akwai malaman da suka ce wannan ayar tana magana akan mahaifiyar ma'aiki ne lokacin da ya je ya kai mata ziyara. Kun ga matsala ce kenan da ya san akwai ta a ilmance. So abin da nake cewa daga ƙarshe shine, irin wannan matsalar da malamai suka tattauna ta a ilmance, ragowar mutane su ji tsoron Allah su daina komawa suna turo jahilai da sunan cewa an halatta jinin wane. Matsalar karatu a batta gawa ga masu karatu. In har akwai wani abu da gwamnati za ta yi, to ta kira kowane ɓangare ta tsawatar. Amma maganan kawai wani ya faɗi matsalar da yake akwai ta a ilmance, wani ya miƙe ya ce ya halatta jinin shi saboda wannan mutumin nan yana da mabiya, yana da masu goyon baya. Anya kuna ganin wane ya tashi ya je ya kashe wane, yana da ɗaliban da sun san wane ne, anya kuna ganin za a zauna lafiya? Eh, so wannan shine abin da nake so mutane su gane. Yanzu wannan matsalar da muka kawo yanzu, al-Imam Abu Jafar Muhammad bin Jarir Tabari, wanda ya rasu hijira 310, a je a karanta tafsirin sa ƙarƙashin wala tas'al an ashabil jahim, za a ga fahimtar sa akan wannan matsalar. Abul Faras Abdurrahman bin Ali ibn al-Jauzi, wanda ya rasu hijira 597, a cikin al-mawdu'atu nashi, lokacin da ya kawo hadisan da suke magana an ci iyayen Annabi an raya su, a dai za a ga me ya faɗa. Abul Abbas Ahmad bin Umar al-Imam al-Qurtubi, mai tafsirin Qurtubi, kaga a aqida ba Ash'ari ne ko? To a je a karanta a ga me al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisi. Al-Imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya rasu hijira 676. Duk ɗalibin da yake da littafin Sharh Sahih Muslim ya duba. Da Abul Abbas al-Qurtubi da al-Imam an-Nawawi, dukkan waɗannan mutanen a aqida Ash'ariyawa ne. Idan aka koma kafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zo, ya rasu 728, Shamsuddin Zahabi 751, Al-Hafiz Ibn Kasir 774, Mulla Aliyul Qari ya rasu hijira 1000 da ainihin wato 100, Mulla Aliyul Qari. Sannan abin da zai baka mamaki, cikin malamai da suke da wannan fahimtar akwai Alqadi Abul Fadl Iyad bin Musa bin Iyad al-Yahsubi al-Busti al-Maliki. Kun ga littafi ya rubuta sukutum akan Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, amma yana cikin malaman da suke da wannan fahimtar cewa kaza ne. Al-Imam al-Qadi Iyad ya rasu 400, 544 ya rasu. Duka wa'ancan malaman ma, su al-Imam an-Nawawi, su Ibn al-Jawzi, al-Imam al-Qadi Iyad ya riga su zuwa. So kiran da nake yi, wannan ƙofar kada a buɗe ta. In ba inda ɗaukar doka a hannu ya zama alheri ga ƙasa, babu. Mutum ya fito, shi ba jami'in tsaro ba, shi ba gwamnati ba, ya zo ya bayani a social media ya ce ya halatta jinin wane, kuma zai aimatar wai da kaza, kuma ana kallon shi ba abin da ya faru. Kiran da muke yi, wannan matsalar gwamnati ta ɗauki mataki, ta tsawatar, ta yi abin da ya dace a kai wajen hana mutane ɗaukar doka a hannu. Wannan mu shine kiran da muke. Kuma dan Allah ku daina turo jahilai su shiga matsalar da take ta karatu ce. Matsalar karatu a batta gawa. Shi yasa abin da yasa na ɗauko wannan littattafan, saboda dukkan su sun yarda da waɗannan littattafan. Tunda sun yarda da Shehu Abdullahi Gwandu, a je a duba a gani shi matsalar nan ya kawo ta a matsayin shi ya santa a ilmance, akwai malaman da sun ce kaza ko bai faɗa ba. Domin sun san haka ne, a daina turo jahilai ana raɓewa don biyan buƙata da su. Wannan mu shine kiran da za mu yi a wannan gabar. Allah kuma ya ba gwamnati ta yi abin da ya dace, dan a can in ba a tare rigimar ba, ana halatta jinin wasu a can. To nan gaba ba akan wannan matsalar ba, akan wata matsala ma in ka saba da su akan ta, suna iya halatta jininka, su ce shikenan a je a ɗauko mutum. So ni wannan shine shawarar da nake bara. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
To Allah saka malam da alkhairi, kuma tsare mana malaman addini daga sharrin maƙiya addini waɗanda suke wa addini zagon ƙasa, da fitinannu waɗanda suke fakewa da addini suke siyasantar da addini domin zubar da jinanan malaman addini ba tare da wani haƙƙi ba, kasance tare da cewa su ɗin nesa suke daga addini. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.